Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda ake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazi. Bayan kamar minti 5 sai ga baby ta fito sanye da hijab har ƙasa ta nufi dining, sai wani ɓata rai take ita a dole an sa ta abin da bata yi niyya ba. Ɗaukar womas da take kyautata zaton ita ce ta bakin abbanta ta yi ta fice daga part ɗin, sai masifa take a ranta tana faɗin wallahi yau sai wannan banzar yarinyar ta gane ba ta da wayo. Sai masifa take ita kaɗai kamar wata azautatta. Ta zo shiga part ɗin daɗin ta ci karo da Basira da ta fito. Harara baby ta zuba mata tana faɗin amshina, ta faɗa tana miƙa mata womas da ke hannunta. Jiki na rawa Basira ta sa hannu ta amshi womas tana amsa da sauri ta nufi part ɗin, ita kuma baby juyawa ta yi ta koma part ɗinsu. Baby tana juya zuwa part ɗinsu tana shiga da ummanta ta ci karo za ta fito daga part ɗin don zuwa gaishe da bakin abban baby. Dama na san zaki aika, shi yasa na biyo bayan ki. Maza ki koma kafin ranki ya ɓaci. Umma ta faɗa tana watsa ma baby harara. Kamar ta fashe da kuka ta ce umma na fa gaishe da su. Ƙarya kike, wuce maza tun kafin na ci mutuncinki. Ba dan taso ba ta juya tana gaba, umma na bayanta sai surfa mata faɗa take. Suna kawowa bakin part ɗin Basira na fitowa. Sannu ko Basira, ki je abinci driver suna nan da na mai gadi ki kai musu a boys quarters. Umma ta faɗa. Dan murmushi Basira tai tana ba su hanya suka shiga bakin su ɗauke da sallama. Zaune suke kan sofa su biyu, sai wani mutum da ke zaune ƙasa kan kafet wanda nake kyautata zaton mahaifin bebi ne. Amsa musu sallamar da suka yi ciki suka ƙarasa, ita ma umma zama ta yi a ƙasan kafet ɗin, hakan yasa bebi dole neman wuri ta zauna tana gaishe da sa'abi da ke zaune kan sofa. Da fara'a a fuskar su suka amsa, umma gaishe da su ta yi, nan ma amsa mata suka yi. Abi na faɗin wannan ce Zainab ko? Abi ya faɗa yana kallon mahaifin bebi da ke gaban shi. Faɗaɗa murmushi kan fuskar shi yayi yana faɗin ita ce yaya. Masha Allah, su nawa ne yaranka? Su biyu ne, akwai namiji yayanta yana makaranta. Masha Allah, Allah ya albarka. Da amin su duka suka amsa. Tashi umma tai tana faɗin Allah ya huce gajiya. Bebi tashi muje. Tashi bebi ta yi ita ma tana musu sai da safe suka wuce. Kallon Abi mahaifin bebi yayi yana faɗin ai yaya da tuntune kun sanar da ni zuwan ku da na sanar da ku baban baya nan, amma duk da haka na ji daɗin zuwan ko ba komai yanzu mun san juna kuma za a ci gaba da zumunci. Murmushi Abi yayi yana faɗin ni ma na ji daɗin hakan, kuma insha Allah lokacin da ya dawo idan za mu zo zan tattaro iyalai na mu zo da su kusan juna. To shikenan, Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin dawowar shi. Kaga idan ya dawo ko ku ba ku zo ba mu ma zo, dan na san da ya dawo zai ce sai ya je gida ya ga mutanen gida. Kaga daga can sai mu gangaro Katsina. A'a, da kanmu za mu zo ba sai kun zo ba. Kai dai kawai ka sanar da ni ranar da zai dawo, zaka gan mu har da mama insha Allah. Shikenan yaya, duk yadda ka ce, Allah ya kai mu lokacin. Da amin Abi ya amsa. Kallon Uncle Sadiq yayi yana faɗin yaya kai kayi shiru abinka. Murmushi kawai Uncle Sadiq yayi ba tare da ya ce komai ba. Kallon shi Abi yayi yana faɗin ba da son magana shi yasa. Jinjina kai Musa yayi, mahaifin baby kenan, yana faɗin ni sai nake ganin kamar na san yaya Abbakar, ya faɗa fuskar shi da alamun tantama. Murmushi Abi yayi yana faɗin zai iya yiwuwa ka san shi dan ba boyayyen mutum ba ne shi, kawai dai ya daɗe baya ƙasar ne shi yasa mutane yanzu da wahala su iya gane shi farar ɗaya, dan ya kai kusan shekaru 25 baya ƙasar nan. Jinjina kai Musa yayi yana faɗin ba mamaki na san shi, kawai dai ba zan iya tuna inda na san shi ba, ya faɗa yana tsare Uncle Sadiq da idanu. Ka ma san shi, sai dai da wuya ka tuna shi saboda wasu dalilai masu ƙarfi, Abi ya faɗa yana kallon Uncle Sadiq ɗin. Jinjina kai Musa yayi yana faɗin amma yaya ko zaka bani haske akan shi, wataƙil na iya tuna inda na san shi. Ɗaure fuska Uncle Sadiq yayi alamun maganar da suke yi akan shi ta fara takura mishi, neman tashi ma yake ya ba su wuri. Da sauri Abi ya riƙo hannun shi yana faɗin ina kuma zaka je? Zan ɗan fita, ba wani wuri zani ba. Girgiza mishi kai Abi yayi yana faɗin a'a, dawo kai zaman ka, kai da baka san ko ina ba, Abi ya faɗa. Kar ka damu kanka fa, ba wani wuri zani ba, Uncle Sadiq ya faɗa yana shirin fita. Sake riƙo hannun shi Abi yayi yana faɗin duk da haka dawo ka zauna, in dai hirar da muke ce mun daina. Da sauri Musa ya ce eh haka ne yaya, mun daina fitar, dama ni ne mai tambayar kuma na daina, ba zan sake ba. Haka Uncle Sadiq yake yanzu, ya tsani ya ji ana tambaya akan shi ko a ce an san shi, haka nan abin haushi yake bashi. Sai da Musa ya ce haka tukun.
Uncle Sadiq ɗin ya dawo ya nemi wuri ya zauna. Tashi Musa yayi yana faɗin, "Yaya, ku je ma ku ci abinci, dare ma yana yi, don ku samu ku kwanta." Ya faɗa yana tashi ya kwaso womas ɗin da Basira ta kawo ya dawo musu da shi kan kafet. Zama yayi da kanshi yayi serving ɗinsu, sannan ya fice yana ce musu yana zuwa. Akan kafet ɗin suka zauna suka yi dinner. Bayan da suka gama, ɗakunan da Musa ya nuna musu shine masaukin ɗaya suka nufa. Uncle Sadiq, kwanta. Bayan Abi ya bashi maganin ya sha, dama bacci yake sa shi, yana sha bacci ya ɗauke shi. Addu'a Abi yayi ya tofa mishi, sannan ya fice daga ɗakin ya nufi wanda aka tanadar mishi. Abi yana shiga ɗakin toilet ya fara bayan ya yi duk wani uzuri da zai yi. Bakin gado ɗakin ya zauna, wayar shi ya ɗauka ya dialing lambar Daɗi. Dama tun ɗazu take kiran shi, ta kakar ta ji idan an dace. Ya bari ne sai ya keɓe shi kaɗai sannan ya sanar da ita abin da ke faruwa. Bugu biyu ta yi picking, ko sallamar da yi bata tsaya amsawa ba. Ta ce, "Abdullahi, ina ka shige ne? Tun ɗazu nake kira baka ɗauka ba, duk hankali na a tashi." Maimakon ya bata amsa tambayar da ta yi mishi, sai ma gaishe da ita da yayi. A ƙagare ta amsa mishi tana faɗin, "Lafiya baka amsa min tambayar da na yi maka ba?" "Ki kwantar da hankalinki mama, lafiya lau muke. Dama na bari ne sai na zauna ni kaɗai tukun na kira ki na sanar da ke abin da ke faruwa." "To, ina sauraron ka, fatan dai an gano inda ɗana yake." "Eh to mama, amma dai ba tabbas, don wanda muke da tabbacin ya san inda yake yana umara, sai nan da sati 2 zai dawo. Amma mun haɗu da ɗan shi, ashe ma ɗa ne a wajenki." "Ɗa a wajena kuma?" Daɗi ta tambaya alamun bata gane me Abi yake nufi ba. "Eh, ɗa ne a wajen Inna Talatu," Abi ya bata amsa. Salati Daɗi tai tana faɗin, "Dama dangin Yaya Talatu na nan a raye. Gaskiya zumunci ya lalace, yanzu a ce 'ya'yan Yaya Talatu na duniya amma ba mu san da juna ba. Wallahi kuwa, kuma shi mutumin da zai ba mu masaniya inda yake mahaifin shi ɗan Inna Talatin ne, kin ga mijinta kenan. Allah sarki, Alhaji Mato, ashe shi ma yana nan a raye. Wallahi kuwa, kin ga tafiya ta yi kyau har mun ga waɗanda ba mu san da su ba kuma 'yan uwanmu." "Haka ne, tafiya ta yi kyau, amma gaskiya ban kyauta ba, tunda Inna ta rasu na tattara zumunci da garinmu na watsar, ban sake waiwayar kowa ba," Daɗi ta faɗa tana fashewa da kuka. Abi na jin sautin kukanta a cikin wayar. Lallashinta ya shiga yi yana faɗin, "Mama, dan Allah ki yi haƙuri, insha Allah lokaci bai ƙure ba, za ki iya gyara kuskurenki. Muhammad, lokaci ya ƙure saboda wasu sun mutu, sai dai jikokinsu da 'ya'yansu. In dai jikokinsu da 'ya'yansu na nan a raye, mama, lokaci bai ƙure ba. Ki kwantar da hankalinki, yanzu dai mu samu mu fara gano inda yaya yake." "Shikenan Muhammad, Allah ya maka albarka. Ya sunan ɗan nawa?" "Amin mama," Abi ya faɗa yana ce mata, "Wai yaron Inna Talatin?" "Eh, ya sunan shi?" "Sunan shi Musa." "Masha Allah, shi bai san inda ɗana ɗin yake ba?" "Eh, ya ce bai san shi ba saboda ba a garin ya girma ba, amma ya ce baban shi yana yawan faɗa mishi, sannan ya ce tare da ƙanin mahaifin shi ɗan naki suka tafi umara." "Kana nufin wai Idris yana a raye?" "To Musa dai ya tabbatar min da cewa yana a raye, tare ma suka tafi umara. Ai ban san yana raye ba, shine ya kamata mu tuntuɓa dan na san shi ke da tabbacin inda ɗana yake." "Ni ma gaskiya ban sani ba, kin ga da na je garin ku ce min suka yi ba su san inda yake ba, suna ma tunanin ya rasu saboda rashin lafiyar da yayi mai tsanani, wani mutum ya zo ya tafi da shi, daga nan ba su sake jin ɗuriyar shi ba, shine suke tunanin ko ya rasu. To yanzu kuma Musa ya tabbatar min da yana raye, a gidan shi ma yake da zama, shine ya je har garin ya ɗauko shi. Ikon Allah sai kallo, ashe Idris yana raye, amma na ji daɗi sosai. Allah ya yi maka albarka Muhammad." "Amin mama, yanzu yaushe zaka dawo?" "Gobe idan Allah ya kai mu," Abi ya bata amsa. "Allah ya kai mu goben lafiya. Ina Abubakar yake? Tun ɗazu nake son na tambaye ka." "Yayi bacci." "To shikenan, Allah ya kai mu goben, amma dan Allah kafin ku dawo ka kira ni mu gaisa da Musa." "Insha Allah zan kira ki, sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya." "Da amin," Abi ya amsa yana rejecting kiran. Number mom yayi dialing, bugu ɗaya ta yi picking. Su ɗan jima suna waya kafin daga bisani suka yi sallama. Kwanciya Abi yayi bayan ya kashe hasken da ke ɗakin. Washe gari kuwa tun da safe Abi bayan sun dawo daga sallar asuba suka fara shirye-shiryen komawa Katsina. Ba yadda Musa bai yi da su ba akan su bari sai gobe, amma Abi ya ce a'a, saboda jibi yana son zai je Abuja. Amma insha Allah idan baba ya dawo, idan suka zo za su kwana 2 kafin su koma. Ba haka Musa ya so ba, ya so a ce sun ɗan ƙara kwana. Kiran Daɗi Abi yayi ya ba Musa kamar yadda yi mata alƙawari. Daɗi ta ji daɗi sosai har da 'yar ƙwallonta da suna waya da Musa. Sun jima suna wayar Daɗi har sai da ta sa ya ba matar shi da Zainab suka gaisa tukun suka yi ma juna sallama. Abi bayan sun yi breakfast, mai aikin gidan ya fito musu da kayan su ya sa musu a boot. Duka gidan suka fito compound ɗin yi musu sallama. Ba su koma ciki ba sai da suka ga fitar motar Abi gidan tukun, sannan suka koma ciki cike da kewarsu. Iya kwana ɗaya, amma ba ƙaramin sabo suka yi da su ba, musamman Musa. A can Lagos kuwa Anti Juwairiya ce tsaye a bakin ƙofar kicin sai zazzaga ma Fina bala'i take. Tun jiya da ta zo gidan ta yi ido biyu da Fina ta hana ta zaman lafiya saboda ta tsani Fina ba kaɗan ba. Tunda Ummi ta sanar da Mami abin da ya faru zuwan.
Su Shazim Abuja da kuma haɗa auren Shazim da na Fatima da su Abba suka yi ta ƙara tsanarta. Dama can ba santa take ba saboda rashin kunyarta. Ta yi alƙawarin cewa idan ta zo gidan sai ta kori Fina da Sa'ada sun koma Abuja. Sannan ta ɗauki alwashin cewa babu uban da ya isa yi ma Fatima auren dole. Shi yasa a airport ta yi ma Sa'ada cin mutunci na wulakanci, yanzu ma saboda ta same ta a kicin ta rufe ta da faɗa. Cikin harshen Turanci Anti Juwairiya ke faɗin, "Ba da ke nake magana bane, kin wani tsare ni da munafukan idanuwanki." Dukar da kai Fina ta yi, hawayen da suka tara a idanta har sun fara zubowa. "Zaki zo ki fice ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke ne?" Anti Juwairiya ta faɗa tana wani zazzaro idanuwa. Da gudu Fina ta bi ta gefenta ta fice daga kicin tana kuka. Nures na zaune kan sofa, da sauri ya ɗago yana kallanta, ganin Anti Juwairiya a bayanta ne fuska a ɗaure ya sa shi fahimtar mai ke faruwa. Murmushi yayi a zuciyar shi yana faɗin, "Idan takamarki rashin kunya, in dai Anti Juwairiya ce kin zo wurin kaɗan kika gani." Ammi ce ta fito jin hayaniyar Anti Juwairiya da kukan da Fina ke yi. "Lafiya Juwairiya, me ke faruwa?" "Ba komai," shine kawai abin da Anti Juwairiya ta faɗa yayin da take neman wurin zama ta zauna kan sofa. Da kallo Ammi ta bita tana faɗin, "Ban gane ba komai ba, wannan hayaniyar da naji ina ɗaki ta mecece?" "Yaya, babu fa komai," Anti Juwairiya ta faɗa. Kallon Nures Ammi ta yi tana faɗin, "Kai, faɗa min gaskiya, me ke faruwa?" Girgiza ma Ammi kai yayi yana faɗin, "Tun ɗazu nake zaune nan, ban san me ke faruwa ba." Jinjina kai Ammi ta yi tana faɗin, "Ni za ku yi ma ƙarya ko har da ke Juwairiya da girman ki?" "Yaya, ba fa ƙarya muke ba, babu abin da ke faruwa ko ɗana," Anti Juwairiya ta faɗa tana kallon Nures. "Haka ne Ammi, babu komai." "Dalla yi min shiru, bayan bakin ku ɗaya kai da ita, ai zan gano ko me ke faruwa," Ammi ta faɗa tana juyawa ta shige ɗakin ta. Shazim ne yake saukowa, sanye yake da suit black color, ba ƙaramin kyau yayi ba. Fuskar shi a sake take, cikin tafiyar ƙasaita da ke nuna nutsuwar shi yake taka staircase. Zuba mishi ido Anti Juwairiya da Nures suka yi har ya ƙaraso cikin falon. "Masha Allah ɗana, irin wannan kyau haka, ba dai aiki zaka je ba?" Anti Juwairiya ta faɗa tana sake duban shi. Zama yayi kusa da ita yana faɗin, "Anti na, ina kwana, fatan kin waye gari cikin aminci." Murmushi ta sakar mishi, "Alhamdulillah na tashi, sai ina, ba dai aiki ba?" "Aiki kuwa, idan na zauna gida me zan yi?" Taɓe baki tai tana faɗin, "Ai kai dama baka da wani abu sai aiki, gaskiya matarka ta shiga uku, kullum miji na waje." Murmushin gefen fuska yayi yana faɗin, "Anti, idan ban fita aiki ba to wai me zan yi?" "Ka ɗan riƙa rage ma kanka wani abu, ya zamana a ce akwai wasu ranaku da ka ware wanda kake hutawa, amma a ce mutum har ranakun weekend baya da hutu." Tunda ta fara magana ya zuba mata ido yana kallon ta har sai da ta kai aya tukun ya ce, "Kar ki manta fa anti, ni likita ne sannan kuma ɗan kasuwa, ta ina nake da lokacin kaina? Ba wani na kai ne dai baka iya hutawa, amma sauran 'yan kasuwa da likitoci ba haka suke ba." Murmushi yana tashi ya bar kujerar ya nufi dining. "Okay, ba ni da amsa kenan," Anti Juwairiya ta faɗa tana tashi ta biyo bayan shi zuwa dining. Zama ta yi tana facing ɗin shi. "Me zan zuba maka?" ta faɗa tana bubbuɗe warmers ɗin da ke kan dining table ɗin. "Ko me kika zuba min antina?" ya faɗa yana sakar mata murmushi. Girgiza kai tai tana faɗin, "Bar na duba ma ɗana abin da ya dace ya ci." Nures ne ya taso daga kan sofa ya nufo dining ɗin yana faɗin, "Anti, na ga kamar kin daina ɗan da ni, ta ya Shazim kike yanzu?" "Haba ɗan gaban goshin, kai ma ka san kai na daban ne." "Amma anti, ni tun ɗazu nake, amma baki ce min zan ci ba sai yaya?" ya faɗa yana wani turo baki kamar wani ƙaramin yaro. Harara Shazim ya dalla mishi ya kau da kansa ƙasa. Nures yayi yana tura baki. "Zauna kai ma na zuba maka kaji," Anti Juwairiya ta faɗi haka yayin da take iyaya ma Shazim tea a mug. Zama Nures yayi yana washe baki, shi ma tea ɗin ta fara zuba mishi kafin ta zuba mai kowannen su soyayyen Irish potato. Amma Shazim cewa yayi, "Anti, croissant zaki bani kawai, ya ishe ni." "Okay," Anti Juwairiya ta ce tana miƙa mishi kamar yadda ya buƙata. Nures kuwa Irish ɗin ya amsa yana faɗin, "Nagode anti." Dakuwa ta yi mishi, "Ka ci gidanku, ni kake magodiya ko?" Ɓata fuska Nures yayi yana faɗin, "Anti, idan ban gode miki ba wa kike so na gode mawa?" Da buɗar bakin Anti Juwairiya sai cewa ta yi, "Ka nemi mata ka yi aure kai ma Nures." "Kai anti, me ya kawo wannan magana daga godiya, ko dai ba da ni kike ba?" ya faɗa yana satar kallon Shazim ta wutsiyar ido. Saukar robar ruwa ya ji saman kanshi kwal, da sauri ya dafe wurin yana faɗin, "Ya Shazim, ba fa da kai nake ba." Ko kallon shi Shazim bai yi ba. Anti Juwairiya dariya ta kwashe da ita tana faɗin, "Masu iya magana sun ce mai kaza a aljihu baya jimirin as. Daga magana kana neman illata min yaro da kai yake." Ko tari Shazim bai yi ba, kamar ba da shi Anti Juwairiya ta yi magana ba. "Ta kashe ka kenan, ba ni da amsa." Ya mutsa fuska Shazim yayi yana faɗin, "Anti, dan Allah ki bar wannan magana." "Ba zan bar ta ba, ka ma sani da shiri na nazo ƙasar nan, ni da mami dukkan ku sai kun yi aure zamu koma." Da buɗar bakin Shazim sai cewa yi, "Ashe anti kin shirya tsufa a Najeriya."
Baki sake Anti Juwairiya take kallon Shazim jin abin da ya ce. Wani ya ce maka zuba maka ido zami, idan ka kiya sai mu shiga masallatai. Dariya ta kubce ma Nures har da su shaƙewa, sai uban tari yake. Tashi yayi da gudu ya bar wurin ya nufi kicin. Da sauri Anti Juwairiya ta bi bayan shi tana mishi sannu. Tashi Shazim yayi ya fice, dama ya gama breakfast ɗin shi. Idan Nures sun kaɗa sun yi jawur, ba ƙaramin shaƙewa yayi da abincin ba. Anti Juwairiya duk ta damu, sai sannu take mishi. Sannu maganin ka kenan Nures, ka cika dariyar tsiya idan ka samu waje, yanzu idan ka je ka yi ma kanka illa fa. Kasan tiles ya zube yana sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya yi tsere. Tashi mu je falo, Anti Juwairiya ta faɗa tana kama hannun shi. Tashi yayi suka fice. Akan sofa ya zube sai zuba mishi sannu take. Ya samu tarin ya tsaya. Wallahi anti ke kika bani dariya. Harara ta dalla mishi, ai har da kai idan baka fito da wacce kake so ba, kai ma masallaci za mu kai ka. Turo baki yayi yana faɗin, anti ni fa yaro ne akan ya Shazim. Ka ci gidanku kai ne yara? Daga mata kai yayi alamar eh. Yaro ko zaka gane baka da wayo idan har baka gabatar da wacce kake so ba. Dan Allah anti ki bar wannan maganar, ya faɗa yana tashi ya nufi matattakala. An ɗaga murya Anti Juwairiya tai tana faɗin, ɗan rainin wayo, sai ka ce baka son auren. Murmushi yana girgiza kai ba tare da ya ce mata komai ba, ya nufi bedroom ɗin shi. Yana shiga bedroom ɗin, rigar suit ɗin shi kawai ya sa, ya ɗauki briefcase ɗin shi da key ɗin motar shi ya fito daga part ɗin. Inda ya bar Anti Juwairiya a nan ya same ta, wurin ta ya nufa da briefcase ɗin shi ya ajiye kusa da ita. Yana faɗin, anti bari na shiga bedroom ɗin su Fatima na duba jikin Aira, ya faɗa yana juyawa ya nufa hanyar bedroom ɗin su. A bakin ƙofar bedroom ɗin ya tsaya, knocking ya yi musu. Safa ce ta buɗe mishi. Ya Nures, ina kwana, ka tashi lafiya? Lafiya lau, ba na hanya na wuce. Matsa mishi ta yi ya shiga ciki. Samun su Fatima yayi har sun kammala shirin tafiya school. Gaishe da shi su ma suka yi. Amsa musu yayi yana tambayar jikin Aira. Kamar dama abin da suke jira kenan, har haɗa baki Fatima da Aima suke wurin faɗin, dama yanzu saurin da muke wurin ya Shazim zamu. Ba tare da sun ƙarasa faɗa abin da za su faɗa ba, Nures ya kashe su ta hanyar cewa lafiya, ya faɗa a ƙagare dan ya ƙosa ya ji me za su ce. Zazzaɓinta ne ya dawo, kwana ta yi tana kuka, jikinta ya yi zafi sosai, Aima ta faɗa. Da sauri Nures zai nufi bakin gadon da take kwance, kiran sunan ta yi a hankali, Aira, ya jikin naki? Ya Nur, bacci ya ɗauke ta yanzu, Fatima ta faɗa. Tashi yayi daga tsugunan da yake yana faɗin, amma dan me a cikin daren wata a cikin ku ba za ta iya kira na ko Ammi ko ya Shazim, ya faɗa cikin faɗa faɗa. Fatima ce ta ce, ya dare yayi sosai lokacin shi yasa, dan kar mu tashi hankalinku. Idan jiya dare yayi, yau tun da asuba me ya hana ku faɗa mana? Na ɗauko mata magani ne da na ga bacci ya ɗauke ta, shine na ce mu bari sai idan kun fito breakfast. Fatima ta kai ƙarshen maganar da in ina saboda wani shegen kallo da Nure zake binta da shi. Tsaki ya ja ya fice daga ɗakin. Zama Aima ta yi bakin gado ita da Safa, bin bayanta Nures Fatima ta yi. Yana fita daga ɗakin tun a hanya yake kwala ma Ammi kira. Da sauri Anti Juwairiya ta tashi ta nufo inda yake tana faɗin, kai lafiya kake mata wannan kiran tashin hankalin? Fitowa Ammi tai tana faɗin, lafiya Nures, kiran menene kake min? Ammi, ina fa lafiya, wai a ce Aira kwana tai da zazzaɓi har da kuka, amma wannan shashashan a kasa kiran wani cikin mu ta sanar da shi. Da safe ma sun tashi wai ta bari sai mun fito breakfast saboda tsabagen rashin hankali da ciwon ba a jikinta yake ba. Nures ya kai ƙarshen maganar yana dalla ma Fatima da ke bayan shahararra. Da sauri ta yi bayan Ammi ta ɓuya, sai zara ido take. Haba Fatima, da hankalinki? Ammi ta faɗa. Yo ina ta ga hankali kuma, wai a haka karatun likita take, haka zaki je kina kashe ma mutane patient saboda shashanci da rashin hankali, sakaryar banza kawai. Nures ya faɗa yana ƙara jefan Fatima da harara. Nures, ya isa haka, yanzu tana ina? Anti Juwairiya ta faɗa. Sun ce wai bacci take, ya bata amsa. Okay, bari na je na duba ta, Anti Juwairiya ta faɗa tana nufar ɗakin su Fatima. Je ka kira min yayan ku, Ammi ta faɗa tana kallon Nures. Ya fita yanzu, ya bata amsa. Okay, kira min shi a waya ya dawo sai ya duba ta. Da to, Nures ya amsa mata yana sa hannu cikin aljihun wandon shi ya ciro wayar shi. Number Shazim ya shiga dialing har ta tsinke bai yi picking ba. Kallon Ammi yayi yana faɗin, no answer. Sake kiran shi, mai bi yana tuƙi ne. Sake danna mishi kiraye sai da ta kusa ka tsinkewa sannan yayi picking. Da sauri Nures ya sa wayar handsfree. Muryar Shazim suka ji yana faɗin, wai lafiya Nures kake min wannan kiran, baka san tuƙi nake ba? Ammi ta ce, ni ce ke kiran ka, dama Aira ce ba lafiya, tun jiya na bata magani, tun jiyan jikin ya ki sauƙi, cikin dare kuma zazzaɓin ya dawo. Wace kuma haka? Shazim ya tambaya cikin rashin sani. Ka ci gidanku Shazim, Aira ce baka sani ba ko? Sorry Ammi, ina Eko, Nures zai kai ta Abnur Majid na nan sai ya duba ta. Ba zai kai ta ba, sai dai kai ka dawo ka duba ta. Dama na lura da kai mutanen waje kawai ka iya dubawa amma banda na gida. To kai maza ka dawo, ina jiran ka, Ammi ta faɗa cikin faɗa faɗa. Ammi, dan Allah ki bari ya kai ta, ina Eko fa kuma patient gare ni da yawa. Allah ya sa kana bangon duniya ne ba Eko ba, sai ka dawo, ba zai kai ta can din ba. Ya salam. To Ammi, ya kawo ta Eko din tunda ni kike so dole sai na duba ta. Kit Ammi ta kashe wayar ba tare da.
Ta ce mishi komai ba. Ta miƙa Nures wayar. Amsa yayi yana faɗin, "Ammi, da kin bari na kai ta Abu Nur ɗin, ai ba wani abu ba ne." Harara Ammi ta dalla mishi tana nufar bedroom ɗin su Fatima. Bin bayan ta Nures yayi. Samun Anti Juwairiya suka yi zaune bakin gadon da Aira take kwance tana tashin ta. Karasowa Ammi ta yi tana faɗin, "Aira, tashi kin ji, ya jikin naki?" A hankali ta ce, "Da sauƙi Ammi." "Allah ya ƙara sauƙi, tashi ki ci abinci, Nures ya kai ki asibiti." Kasa tashi ta yi, lura da haka ne yasa Anti Juwairiya taimaka mata ta tashi zaune. Jikinta sai rawa yake, dukansu sai sannu suke mata. Nures kamar zai yi hauka, ji yake kamar ya dawo da ciwon jikin shi. Kallon Anti Juwairiya Ammi ta yi tana faɗin, "Juwairiya, dan Allah shiga toilet ɗinsu ki haɗa mata ruwan wanka mai ɗan zafi." Da to Anti Juwairiya ta amsa tana tashi ta nufi toilet ɗinsu. "Ke kuma Fatima, haɗo min tea mai kauri ki kawo min." Da to ita ma Fatimar ta amsa tana nufar ƙofar fita. Kallon Nures Ammi ta yi tana hararar shi ta ce, "Fita ka jira ta a waje." Da to ya amsa yana ficewa ya bar ɗakin. Sai a lokacin Ammi ta kalli Aima da Sa'ada, wacce tun ɗazu take bakin gado ta zuba uban tagumi, bata ma san Ammi na magana ba. Abin duniya duk ya biya ishe ta. Tun jiya take kiran dadinta amma ya ƙi ya ɗaga. Har momi ta kira ta ce ta bashi, amma ta ce mata baya nan, kuma Lukman ya tabbatar mata da yana gida, kuma ya faɗa mishi cewa tana kiran shi, ya ce zai kira ta, amma har yau shiru. Yanzu a ce da hankalinku kuka kasa kiran wani ku faɗa mishi halin da take ciki, ko da a ce Nures bai zo duba ta ba, da shi kenan tafiya za ku yi school ku barta a cikin ciwo ko? Ammi, ki yi haƙuri, Fatima ta bata magani ne, ganin ta samu sauƙi ne yasa ba mu kira wani ba, kuma lokacin dare ne sosai. Aima ta faɗi haka. Duk da haka, daga yau kar ku sake irin wannan gangancin. Komi dare idan wani bayi da lafiya a cikin ku, ku kira ku sanar, kuna ji na ko? Eh, insha Allah za mu kiyaye. Aima, samo mata kayan da za ta sa. Da to Aima ta amsa tana tashi ta nufi wardrobe ɗin kayan su. Dafa kafaɗar Sa'ada Ammi ta yi, "Lafiya Sa'ada? Tun ɗazu ana ta magana kin zuba uban tagumi." Ɗagowa ta yi tana kallon Ammi da murmushin yaƙe ta yi mata tana faɗin, "Ba komai Ammi." "A'a, ban yarda ba. Ta ya zaki ci ba komai bayan ga komai nan a fuskar ki?" Hawaye ne suka wanke fuskar Sa'ada, bata ma san sanda suka zubo ba. "Ya salam, kuka kuma? Me ke damin ki ne wai?" Ai mace ta ce, "Tun jiya muke fama da ita ta faɗa mana me ke damunta, amma ta ƙi. Da muka dame ta da tambaya kuka ta sa mana." Zama Ammi ta kusa da ita tana faɗin, "Faɗa min me ke damin ki kin ji?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Ammi, tun jiya nake kiran daɗi amma ya ƙi ɗaga, har ya Lukman na faɗa ma dan ya faɗa mishi ina kiran shi, amma shiru, har yau bai kira ni ba." "Kin sake kiran shi da safen nan?" Ammi ta tambaya. "Eh, tun da na tashi na kira shi amma bai ɗauka ba. Har momi na kira ta ce min bai daɗe da fita ba." "Ki kwantar da hankalinki, wataƙil bai ga kiran naki ba ne, amma na san insha Allah idan ya gani zai kira ki daga baya. Idan ma bai kira ba, ni da kaina zan kira miki shi." Ammi ta faɗa tana share mata hawayen fuskarta. Fitowa Anti Juwairiya ta yi da kanta ta taimaka ma Aira ta shiga toilet. Fita ta yi tana faɗin, "Yaya, bari na haɗo mata abin da za ta ci." "Ai da kin bar shi, na sa Fatima ta haɗo mata." "To bari na je wajen Nures," Anti Juwairiya ta faɗa tana ficewa. A tsaye ta samu Nures sai kai kawo yake a cikin falo shi kaɗai. Yana ganin ta ya nufe ta da sauri yana faɗin, "Anti, ina Aira take?" Zama ta yi kan sofa tana nuna mishi kusa da ita da ya zo ya zauna. Nan ya zo kuwa ya zauna. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazin.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade